Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, ni dan Izala ne," wato shi mai magana.
Ai.
Ya ce amma don Allah yana so ka gaya mishi gaskiya, da ba gaskiya za a faɗa akan hadisin da aka karanta jiya wanda yake sifanta Hawarijawa. Don Allah akwai hadisin ko kuma don kun tsane mu ne, don kun tsane su ne su 'yan Izala kuka kirkiro kuka sa sifofin? Wai yana so ni in ji tsoron Allah in gaya mai gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nas'alullah salama. To Allah ya datar da mu. Wato yan uwa, addini Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi. Sai sa muke ta faɗa kullum, in mutane za su yi karatu za su ga abubuwan mamaki. Na gane hadisin da yake magana. Ina maganar da muka yi jiya na cewa ga wasu mutane ga sifofinsu, Khawarijawa. Ka san mun ambaci sunan wani anan, amma kaga da yake sifar ta dace da shi, ai kaga ya tsaro. Kuma mu ba mu ambaci sunan kowa ba a yan uwa, amma dai bisa wannan na karanta tambayar da na gani sai na ji abin tausayi. Wallahi ni tausayi ya bani. To yanda ka faɗa ka ce in ji tsoron Allah in gaya maka gaskiya, gaskiya ne, Allah shine mafi cancantan a ji tsoronsa. Wallahi tallahi hadisin akwai shi. Sai da na koma na ɗauko hadisin, na ɗauko, na so ma na ɗauko Sahihul Bukhari, sai na ga ba wani hikima. Gashi zan gaya maka. Kuma jiya da yayi min dan uwa sai ban shawara, sai ya ce min to me zai hana, tunda ni ya turo tambayar ta Facebook, sai na yi screenshot ɗin hadisin sai na tura masa, na ce ka je ka samu duk malamin da ka yadda da shi ya fassara maka. In zai fassara maka saɓanin yadda na fassara, ya fassara maka. Na tura masa, amma hadisin gashi nan akwai shi, hadisi ne na 4351 cikin Sahihul Bukhari. Cikin Sahihul Bukhari, bayan ka yanke isnadi, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya turo manzon Allah bi zuhaibatin, ya turo manzon Allah da gunguman zinari a cikin fatatta, ko jeme ta ba a yi ba, haka aka sai adimin makruzin, cikin wata jemammiyar fata aka nada zinaran aka kawo manzon Allah. Manzon Allah sai ya raba ta tsakanin kabilu guda huɗu. Da ya raba ta tsakanin kabilu guda huɗu, faqala rajulun min ashabihi, wani daga ci, barin karanta maka larabcin ka ji yanda yake a cikin Sahih Bukhari. Faqala rajulun min ashabihi, sai wani daga sahabban manzon Allah ya ce, kunna nahnu ahqqa bi hadha min haula'i, mu muka fi cancanta da wannan rabon ba waɗanda ka ba ba. Fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, abinda mutumin ya faɗa sai ya isa kunnan annabi. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ala ta'amanuni wa ana aminu man fis sama'i, yanzu ba za ku amince da ni ba, ni ne amintaccen Allah. Ya atini khabaru sama'i sabaha wa masa'an, ga labari na Allah, wahayi na Allah yana zuwa min safa da yamma. Ƙala, sai mai ruwayan ya ce, faƙama rajulu, sai wani mutum ya tashi. Ka ji da kyau, ba ni na faɗa ba, Sahihul Bukhari. Sai wani mutum ya tashi, ghairul ainaini, mai kwarmin ido can ciki ciki, mushriful wajnataini, mai manyan kumatu, nashizul jabhati, mai babban goshi, kafful lihiyati, ya cika gemu, mahaluqur ra'asi, ya aske kai, mushammarul izari, ya yanke kafan wandansa. Sahihul Bukhari. Gashi mushammarul izari. Faqala, sai mutumin ya ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Subhanallah. Faqala, sai manzo Allah ya ce, wai laka, tur da kai, awalastu a haqqa ahli al-ardi an yattaqi Allah, yanzu a doran kasa ba ni ne nafi kowa cancantan ya ji tsoron Allah ba? Qala, sai ya ce, summa wallar rajulu, mai ruwan ya ce sai mutumin ya juya ya tafi. Qala Khalid ibn al-Walid, sai Khalid dan Walid yana gurin, sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ala adribu unqahu, ba zan je in fille wuyarsa ba? Qala, manzo Allah sai ya ce, la, kar ka yi haka, la'allahu an yakuna yusalli, ka samu watakila yana yin sallah, in yana yin sallah bai kamata ka kashe shi ba. Fa qala Khalid, sai Khalid ya ce, wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi, so nawa ake samun mai sallah yana faɗan abu a zuciyar, a harcensa, amma babu a zuciyarsa. Kaga anan yana da kyau wahabiya su fahimci wannan. Manzon Allah ya hana a kashe mutum saboda tunanin yana sallah, ana kuma tunanin munafiki ne, amma manzon Allah ya hana a kashe shi saboda yana sallah. Baka da uzurin da zaka dinga kafirta musulmi in kaga yana sallah, baka da wannan uzurin. Qala Rasulullah, manzo Allah sai ya ce wa Khalid, inni lam umar an anquba an qulubin nasi wala ashqa butunahu, Allah bai turo ni in tsaga kirazan mutane ko in keta cikin su in ga akwai imani ko babu ba, wannan ba aiki na ba ne, in ji annabi. Qala, mai ruwayan yace, summa nazara ilaihi, annabi sai ya kura wa mutumin nan ido, wa huwa muqaffin, amma mutumin ya juya baya yana ta tafiya, annabi sai ya sa mai ido haka yana ta kallonsa, yana ta kallonsa. Faqala, sai manzo Allah ya ce, innahu yakhruju min di'di'i hadha qaumun, a tsatsan wannan mutumin za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani, sifansu ya tuluna kitaballahi radaban, Zaka ji sun iya karanta Alqur'ani ɗanye malam, ana karanta shi, ana rera shi, ai mu ne ahlus sunna, mu Qur'ani za mu bi, mu kaza. La yujawizu anajirahum, manzo Allah ya ce amma makoga Alqur'ani iya makogaran su ne. Yamruquna min ad-din, suna fita a musulunci, kama yamruqu sahamu min ar-ramiyya, kaman yanda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harbe ta, ga yawa jini na wuce. In kifiyar ta same ta har ta fita, dabban ma ba za ta san kifiyar ta shiga ta fita ba saboda ƙarfin kifiya, sai dai ta ji kawai numfashinta ya fara daukewa. To haka suke fita daga musulunci, in ji manzo Allah. Mai ruwayan ya ce wa zunnuhu qala, kai ina ganin manzo Allah ya ce mala in adraktuhum la aqtulannahum qatla samud, inda zan riske su zan kashe su irin yanda Allah ya kashe Samudu. A wata riwaya qatla adin, kuma a wata riwaya na Bukhari manzo Allah sai da ya faɗa in ɗayan ku ya ga sallan su sai ya raina nashi, in ya ga azumin sa sai ya raina. Zaka ji kullun a wata riwaya ya quluna min qawli khairil bariya, mu bi sunna, mu bi sunna, ai mu annabi duka manzo Allah ya faɗa hadisi. Kuma wannan hadisin yana nan, ba Jawahirul Ma'ani ba ne, haka abin yake, ba Jawahirul Ma'ani ba ne. Da haka dan Allah kai haƙuri, yanda ya faɗa ya ce yana so dan Allah in gaya masa gaskiya, wallahi akwai, wallahi akwai.